Wada.
Honorable. Barka fitowa.
Kai. Ba na gaya muku shin cewar duk mutumin da izo nan gidan ban ce ku bar shi shigo cikin haraban nan gidan ba? Ba ku san daga nan sai makwanci na bane?
A'a, honorable, ni ne ai, ba wani ne ya zo daban ba, ni ne dai na aika duba.
Ba da kai nake magana.
Sa abin da ya sa muka bar shi shigo sa, mun ga ai sai kai.
Yawwa.
Kawai ka ji abin da ya sa muka bar shi shigo.
What happened?
Honorable, in mutum ya hau mulki tsayin siyasa baya tuna baya. Kuma duk abubuwan da kake sun faru a tsakaninmu da kai tun 1903, tarihi ya bar kansa. Kowa ya san inda zai fi tarihin siyasa abin da kada kenan. In shiga rediyo in ci mutuncinka, in zazzage ka, in ce baka iya fatiya ba, ko in ce maka ma ba ɗan garin nan bane, ko in ce abin da kake ginawa 'yan China ne suke ɗora ma gindin ginawa. A ce duk wannan duk siyasa ta gaji wannan. Duk siyasa ta gaji wannan.
Saurara da Allah. Listen to me. Ina son fahimtar da kai wani abu ka sani.
Honorable.
Duk wata hanya da za ka nuna min ta rashin ƙauna, ka gama nuna min akan wannan matsayin. Har furici kai cewar in kuka ga dama ku ɗora mutum, in kuka ga dama ku sauke shi.
A matsayin kai da Allah ya ba ku kujerar nan, ka tafi kai ne yanzu na.
Bari na gaya ma. Jahilci ne babba mutum ya ce su suke ɗora mutum, su suke sauke shi, in mun ga dama mu ɗora, in mun ga dama mu sauke. Jahilci ne. Banda zindiki wanda bai je makaranta ba, ba wanda zai faɗi wannan kalmar cewa in mun ga dama mu ɗora ko in mun ga dama mu sauke. Ba wanda ya isa i wannan sai lillahi wahidul qahharu. Allah shine mai bada mulki ga wanda ya so, mai hanawa ga wanda ya so, mai azartawa, mai rayawa, mai kashewa. Ba irin rashin ƙaunar da baka nuna ba. Sannan sai daga baya sai in zo in saki jiki da kai. Ni tsakanin ni da kai sai dai kowa ije yi mu'amalar gabansa.
A duk wannan magana ka tattara ta ka aji ta a gefe. Mu ba wannan muke wa aiki ba. Uwar jam'iyya muke dafa. Ita uwar jam'iyya kamar ita muke bautawa, ko ba gaskiya ba?
Kun manta da Allah. Saboda haka ni tsakanina da kai babu mutunci, ka kama hanya ka fita.
Get out!
Daga yau sai yau. Gabata da talaka ba za ta ƙare ba har abada. In dai talaka ne ya zo nan gidan, ban ce ku ba shi matsuguni ba, ban ce ku yarda da shi ba.
Da Allah.
A ga masa, a ga masa. A jama'a PA. A ga masa ba to sai. A jama'a PA, Allah ya biya. A maka ciyawa.
Kiyaye ka wurin kus. Wurin kus. Wurin kus.
Dar.
A baka fitowa.
To barka dai. Yaya?
Eh, a na zo ne neman taimako ne. Larura ce, taimako na zo nema.
Da Allah ku saurara. Wai me yasa har abadan abidi na talakan ƙasan nan ya ƙi ya fahimci Allah ne?
Ba haka bane.
Kowa ya tafi ya je ya ɗauko nauyinsa, ya je ya jingina wa gwamnati. Duk kowa burinsa ya tafi gindin ɗan siyasa. Kowa ya koma gindin gwamnati ya je ya zauna, ga kasuwa nan a je ai kasuwa. Har abada talaka shikenan ba zai gane ba. Duk wani abu na jin daɗin rayuwa wanda talaka zai ji daɗi a ƙasar nan shekara aru aru, tun kafin a haife mu, tun kafin mu shigo siyasa, talaka baya jin daɗin mulki, amma ya ƙi ya gane ya fahimci Allah. To a inda aka ci gaba aka waye, wallahi ba za ka ga wani a ƙofar gidan ɗan siyasa yana banga siyasa ko yana zage-zage ko yana waye ba. Dubawa suke su ga waye ya cancanta mu zaɓe shi. In muka zaɓe shi ba don ya ba mu kuɗinsa ba, a'a, unguwa rijiya ce ai mana, a'a, masallaci ne ai mana, a'a, yaranmu ne a sa su a makaranta, a biya musu kuɗin makaranta su yi karatu, inda aka waye. Amma mu kulle yaumin mu siyasan mu ta jahilci muke, sai mu tafi ƙofar gidan ɗan siyasa muna bambaɗan.
To wallahi baba, kwandala ta ba zan iya baka ba.
Ya baka nasara, waje za a yi da shi.
Ku rabu da shi.
To shikenan. Na kai kuka na gurin Allah.
Shikenan, da ma kukan ka kai wa Allah da yafi, da ma ba za ka zo nan ba. Ko za ka zagen ne? Tunda kun ƙi ku gane rayuwa, abinda ba za ka ga ɗan gidan wani babba a ƙasar nan yana yi ba. Ku an mai da ku 'yan iska, mu ba ku kuɗi ku shaye-shaye, ba za ku gane ba. Rayuwarku a banza. To ku je.
Da ba za ka muke ba.
Kai, a je direba. A je a shirya mun motoci. Zan je, za mu je mu tattauna da gwamna. Kin yi min magana cewa kina son zaki je gida ku. Yaushe?
Ina son Allah ya
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A shekara ciki. Eh, madalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baka san na zo ba ne?
Waye baka dama ka shigo cikin gidan nan? Eh?
Waye ba ni dama shigo?
To waye ya baka dama?
Awa ta ɗaya ina jiran ka a waje, aka ce kana bacci, na jira ka ka gama baccin. Na gama, aka gama, na shigo, yanzu kake cewa da ni me ya shigo da ni na?
Shikenan mutum ba zai huta ba in Allah ya rufa ma asiri. Ba za a baka lafiya ka huta ba ko? Dir shikenan, duk ran da ka samu wata wadata ko wani rufin asiri, shikenan kowa sai ya ce kai dan uwansa ne.
Ni ne sai da na ga asirin ka da kuma zo gurin ka.
To da can ka nema? Kama hanya ka je. Kama hanya ka je.
Eh, kake kora?
Na kore ka.
Na ji fita fa.
Sai in sa a fitar da kai.
A za ka iya. Wallahi za ka iya.
Zan iya rayuwa ta ni kadai ba da mutum.
Ana saka da alheri.
Eh.
A yi mulki lafiya. Sai an jima.
Har abada ko mutane a rayuwar duniyan nan, shikenan in Allah ya rufa ma asiri kowa sai ya ce dan uwansa ne. Sanda kake cikin talauci ba wanda ya kula da kai. Sai an samu abin duniya kowa sai ya zo ya makale, a yawan mu ne, dan uwan mu ne, kanin baban mu ne.
Haba wani rabu. Wannan fa abin da kace wallahi ya fara yawa. Wannan abin naka ya wuce hankali. Abin ya tashi ma daga kan jama'a ma ya koma kan kawo fa. Kawo fa.
Rike kunnan.
Kawo fa matsayin fa mahaifi.
Kunnan za ki kama.
Ai gaskiya nake gaya maka.
Sai na fi baba.
Gaskiya nake gaya maka. Kawu ne fa.
Kiran gafara can.
Matsayin fa mahaifi yake a wurinka.
Kiran la gafara can. Kin isa ki gaya min gaskiya ko ki ban shawara? Ni ban sani ba, duk shekarun da Allah ya ban sun zama a banza. Yar kankanuwar kanwar kanwata, yar ciki na, ita ce za ta yi mun faɗa. Shikenan na zama shirku dudu sha sha sha. Na zama banza gan ta shoko.
Gaskiya fa nake gaya maka.
Wace ce ki?
Matarka.
Mata uwa ce?
Amma dai yana da kyau in na ga kai ba daidai ba in gaya maka ko?
To ina ganin in buki wasa ba, yanzu yanzun nan sai ki bi uban. Za ki iya tafiya gida.
Faɗan gaskiya?
Eh.
Gaskiya ne ba ka.
Ba na son ta. A shirya a tafi gidan gyatimi. Gida ki iya tafiya gida. Biyu ne.
Me kenan?
Ki karɓi biyu ya raka ki gida.
Ban gane ba.
Biki sani ba ko sai ne miki ta yellow fifa na ce saki biyu ne miki sai a yi gida.
Saki? Saki baka ce.
Eh.
Duk zaune zaunen gidan hayan da ciye-ciyen bashin? Sai yanzu sannan ka ce ka sake ni?
Saboda na ga za ki rinka shishshige mun hanci da kudindine akan mulki na. Duk wanda zai taba mun mulki na za mu iya bata da shi, zan iya rayuwa ta ni kadai.
Haka kenan ka yi adalci?
Ki zo ki tafi kawai. A ɗau mayafi a tafi.
Amma dai ka san Allah bai bacci. Allah yana bayan mai gaskiya ne.
Kwarai kuwa, tuntuni ma kuwa.
To shikenan.
Kwarai kuwa, ni na san Allah yana bayan mai gaskiya.
To yayi kyau.
Kuma ki tabbatar kan ki bar nan gidan kin je kin kashe mun tanki, ruwa yana zuba. Kan ki tafi, eh, tanki.
Tanki. Tanki fa kace.
Eh.
Ka manta dai an ci ba ai aiki ka ajiye a cikin gidanka.
Ye?
Wallahi umma, wai kawai da ina gaya masa gaskiya akan abin da yake bai dace ba, ya daina irin abin da yake yi a gabana, ya ringa abubuwa haka. Wai shine wai ya ce in to gida ya sake ni.
What? Abin da muke nan?
Daga faɗin gaskiya ka faɗa masa gaskiya.
Ba komai. Karki damu. Ni zai
Yanzu ya zaɓi ya bar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama ya riƙi siyasa.
A'a, aje wannan ma, aje wannan ma. Ai baya gaban wannan. Ba nan ma ina rasa da wannan shi. Niyyar su ci min mutunci, kin manta ne? Kin manta ne? Me na gaya miki? Ki ba komai. Shiga ciki ki. Shiga ciki.
Ubangiji Allah ya baki nagari.
Ba ma ɗa ba ne ba ma.
A karki wannan mana. Wannan yana gaban sa ne, abin a gaban sa yake. Ke karki, ba dai siyasa yake takama ita ba? A ganin sa ya hau kan mulki.
Duniyar iska?
To ƙyale shi. In dai wannan ne lokaci ne kankani. Mu kuwa a matsayin mu na manyan jam'iyya waɗanda mu uwar jam'iyya ita muke bi ko da yaushe, ita ce a gaban mu. Za mu bi duk inda za mu bi sai mun kifo shi. Sai ya zo da ka. Ni sai ga magana banza, magana wa.
Ya kake kaman baka san da ba ne? Kana ta wani pretending, kana ta wani babbata rai, ka san ba harkar nan, na san ba abin da ban sani ba, ba inda ba mu shiga da kai ba, ba inda loko loko mu shiga ba. Kuma jam'iyyar nan take takenta mu kandama. Amma tun da aka kafa gwamnatin nan naira ɗaya ban gani ba. Kullum sa rai nake na ci bashi, bari na gaya ma ya fi shurin masaki. Kullum ina sa rai ɗan kwangilan da ma ciyaman ta 50,000 da zaka bani ko ɗan kwalbata ma ka bani in ɗan abin haba ciyaman duk dai wayar riga ta biya ta cinye.
Ku daina haka. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya yi gaskiya, ya ce ku guji abin hannun mutane sai mutane su so ku. Ku so abin hannun mutane, mutane su ƙi ku. Kowa ya ɗora zalamarsa, ka riƙa maganar wai in baka kwangila ta me kwangilar? Bari in gaya ma, kwangila ko ta rufin masallaci ita ce da wadda za a ga za a ce rufin masallaci 20,000 ko 15,000 ba za ka same ta ba.
Ba za ka bani ba.
Na ce ba za ka same ta ba. Hello? Baby, aka yi? Ta. Shigo mana, ki shigo. Ina ciki. Ba ruwanka. Amu wa alaiki salam. Zauna mana. A danan.
Tashi daga nan.
Eh.
Ka san me?
A'a.
Na zo zan shiga fa wai an hana ni shiga. In ba dan na kirawo ka ba wallahi da an min wulakanci.
Wanne ne a cikin mai kaki ne ko wanne?
Mai kaki din. Yanzu ka san abin da ya kawo ni.
Me?
Ba sai na gaya maka.
A'a, haba. Ga wannan ki taɓa. Ai haƙuri da wannan ba yawa. Saboda na tura yanzu banki a je a ji domin kuɗi suna hanya. Idan kin kashe ki ƙara da an baki.
To shikenan. To,
Sai mun yi wa. Za ki je 20 ne in an jima? Ok, sai na zo. Me ya faru? Me ya faru?
Ni ma abin za ka yi manta shi.
Bari in gaya ma gaskiya ka ji. Wallahi da a ce da mace ka zo 10,000.
Ta me mace?
A'a, a ce ka kama mace.
Wata irin mace?
Zan kaɗe ɗiya budurwa, mota ma wallahi sai in sai maka sitale.
Ba zan kama mata ba.
To bari in gaya ma. Ba wanda yake cin kuɗi na sai mata.
Sai dai 'yan ƙungiya.
To.
Kuma 'yan mazaɓu zan je in kawo ɗaya bayan ɗaya sai ka ba kowa haƙƙin.
Tashi ka tafi kawai.
Ko ka ci mu yana kama mata za ka ban 10,000? Ba na son 10,000. Ni ɗan iska ne? In kai ɗan iska ne, ni ɗan iska ne. Shi mun zaɓi ciyaman ɗan iska.
Ka zo tsurar ka zalla ka nemi kuɗi, an gaya ma sakarai ne ni. Ni in ba mata ba babu mai cin kuɗi na. Kuɗi na na mata ne, daga ina nake mata, ina za ni mata. Me nake yi mata? Sunana na mata na mata.
Ranka ya daɗe. Allah ya taimaki Honorable Chairman. Barka da fitowa.
Barka da hajiya. Hajiya.
Na'am.
Lokacin da na yi bayani akan siyasa, ba na son mutum ya zo min gida akan abin da ya shafi siyasa. Kunnen ki yana ina?
Haba ciyama. Ya za ka haɗa ni da mata? Suna ta mun dawafi a cikin gida. Suna ta mun dawafi a cikin gida, suna cewa alƙawarin da honorable ciyaman in na je ofis ce mun haka. In na zo gida ka ce mun wannan. Ya kake so na yi da bayan Allah nan da kai wa alƙawari? Za ka taimake su.
Su ba su da hankali. Ko tunaninsu ina ya tsaya? Su tunaninsu shikenan ka zo ka gina mutum. An gaya miki wa yake gina mutum yanzu? Kawai shikenan Allah ya bani matsayin nan dan na zo na gina ku ne ko me?
Ashe ba ka da mutunci ciyaman? Ashe kai ba dan halal ba ne?
Ke kina da mutuncin?
Kai na ka ta ciyaman. Wallahi na fi ka rashin mutunci. Zan karanta maka shi. Bari in gaya maka, sai na tara maka 'yan jarida. Mun shiga mun kai ka midiya, an ɗauke ka an yada ka a duniya, tunda kai mutuli ne.
Ki tafi duk inda za ki je ki yaɗa ni, ki je ki yaɗa ni. Ki tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ki je ki faɗa.
Wato mun tura mota ta tashi ta bar mu da kura waƙa ta mutane masu cewa an ga gado dan mota ta tafi ta barka.
Eh.
To za mu yi maganin ka.
Eh.
Nan ka hau duro mai alaman kofi ɗebi da kanka muka dinga yada wa duniya kai sai da ka karbu. Dan kai butuli ne, ka zama bayan ludayi, yanzu ka ci ka take ka zama kaza ka goge bakinka.
Kina da lamana gafara.
Wallahi sai dai maganin ka. Ka nuna mun kai cikakken
Je da Allah ki je ki ban guri. Kine wa Allah. In kine wa Allah ba midiya za ki kai ni ba. Majalisar Ɗinkin Duniya za ki je ki faɗa. Ko ki je ki gaya wa 'yan jaridar duniya, ki tafi BBC, daga nan ki wuce Jamus.
Honorable, dama ai na kai kaman wani awa a waje ina jira.
To, Alai Mudan, dama haka dokar gidan nan take wallahi. Wani lokacin ƙa'ida sai mutum ya awa ɗaya kafin ya zo ya same ni. Wani lokacin kuma sai dai mutum ma ya gaji da jira ya tafi. Saboda yanayin tsaro ba kowa za ka saki jiki kawai ka riƙa bi abin nan ba.
Honorable, dama ba wani abu ne ka ni kudurce-kudurcen da muka ajiye tun a baya kafin mu shigo cikin wannan gwamnati.
Haka ne.
Su ne suka kawo ni.
Haka ne.
Sai na ga ya kamata karin ƙasa a gwiwa na zo na same ka.
To Alhaji, bayananka gaskiya sai kai ƙoƙari ka takaita su saboda akwai lokaci. Kai duba mun ka ga minti nawa ya kamata ya rage masa. To, mintin ka 3 ne ya rage yanzu.
To dama abin da nake so in faɗa shi ne, saboda matsalolin asibitin nan namu ya riga ya lalace, ba wurin kwanciya, ba wuta, mutane suna ta mutuwa.
Alhaji, duk mutumin da ka ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Ko wani rabin ne ya kashe shi. Ba kuma wai gwamnatin tarayya ba ce ko gwamnatin ta kashe shi. Ba gwamnatin tarayya ce ta kashe wanda ya rasu ba a asibiti, kwanan mutum ne ya ƙare.
Ai abin da ya sa wani rabu alkawari ne, ka san kafin mu tallata kuma ka za mu sauke nauyi. Yanzu ga babbar hanyar shiga garin nan ta motoci ta ruguje, inda ka san ba a taɓa titi a garin nan ba.
To, Alayhi mudan, ba fa zai taɓa yiwuwa ba kura da shan kishi gardi da kwashe kuɗi. Mu zo mu gyara titunan nan. Manyan motoci su zo su mutsike titin nan, titi baya hekara. Da jakuna ake hawa ai. Kuma abin da suke ba mu rabano baya isa aljihun gwamnati ya wadatar da su. Don haka muka kau da kai muka ce duk mutumin da yake so zai ji daɗin titi ibi kwalta ibi gargada. Saboda haka da mutane da ake tafiya ma a jakuna a doki mutane ya suka yi alamu da.
Dan kai daɗe, yaushe rabon duniya da ayyare tafiya akan jakuna da kake magana yanzu? Saboda Allah. Ai ya kamata a kamanta gaskiya.
Duba mun agogo, saura mintin sa nawa ne? Saura mintin ka ɗaya rak.
Yanzu wannan shine sakai da za ka yi mana? Mutuncin mu fa da darajar mu da kuɗaɗen mu muka ɗauka muka tallata ka. Dan Allah ya kaka wannan matsayin mu fita kunyan mutane. Yanzu wannan shine sakai da za ka yi mana? Ka fi zaɓa wannan layin na cin mutuncin mu da mu da al'ummar da muka sa suka zaɓe ka.
Alhaji, haka za mu yi da kai tsakani da Allah gori abin da addini ya haramta shi za ka zo ka yi, ko kuka yi min kaza ko kuka yi kaza gori.
Yanzu honorable, me abun gori a
Ba ku kuka tilasta mun ma in fito takarar nan ba, ku kuka ce dole na.
To da aka samu dama ba sai a taimaka.
To idan har dan Allah kuka yi wannan aikin, don ku taimake ni kuka yi, bai kamata kai mun gori ba. Sai ku ƙyale ni a matsayin kun taimake ni na zama wani abu, in je in riƙe kaina, in dai ba don kwaɗayin wani abu ba. Sai dai in kwaɗayin wani abu ne ya sa kuka yi min haka, to he ku rubuto min a takarda nawa kuka kai, kun biya kuɗin kamfen, kun siyo min heddodi, kun ba da kuɗin mota, an yi kamfen, an yi komai, ga kuɗin ku in biya ku, sai in je in yi harkar gabana.
Shikenan, ba za a nusashe ka gaskiya ba. Ka sauka daga kan layi na gaskiya.
Alhaji, Ya kamata fa idan dai har ba za ka fahimci me nake nufi, zan iya saka jami'an tsaro su raka ka. A karta? A raka shi da Allah.
Sajan.
Wannan shine Wannan shine abin da kake so in tabbatar wa da mutane ko?
Kai, ku zo ku raka shi.
Yanzu ita ce
Tashi Alhaji.
Waya muna magana, tashi.
Ku je. Ai gaba ta
Ku tabbatar kun raka shi hakan kwana.
Okay, sir. Wato ku ne mukunshin gishiri ko?
Mu je.
Yes, sir. Kun fi gishiri zaki.
Mu zo nan awa 2 ina jiran ka. Kalmar da ka gaya ban taɓa san haka take ba sai da na je na gani.
Har ba Alhaji. Ya kamata ka yi kini tsakanina da kai da na gaya ma. Alhaji, ai ka san ba zan zo ma da zance sabanin gaskiya. Wannan kurum abin da ya kawo mu wajen sa, mun zo mu sauƙi nauyin da yake kanmu na alƙawarin mutane. Domin zuciyarsa tana da gilli, ba zai ji duk abin da za mu gaya. Ai Alhaji, wannan kaɗan ne daga cikin saɓanin abin da ya aikata. Ka ba mu kunya.
Da farko dai, ni ban taɓa sanin daɗin kuɗi ba, kuma ban taɓa ɗanɗana daɗin mulki sai da Allah ya kawo ni wannan. Kuma tunanina da hankalina ya bani kan ne komai sai dai in yi abin da zan kafa kaina, in taimaki kaina, ba don in taimaki wani ba.
Ba haka ce ta sa muka gayyaci mutane mu zaɓe su zaɓe ka ba. Ba haka ce ta sa muka zaga kwararo kwararo muna kashe kuɗaɗen mu don maimakon zaɓin ka ya zama ya zame wa mutanen wannan ƙaramar hukuma maslaha su ji daɗi su mutu. Sai zama zaɓen ka shi zama shi ne wato mulki mafi muni inda 'yan wannan ƙaramar hukuma suka fi shan azaba. Ruwan rijiya ana masa layi. Daidai ne. Layi fa ni na gani da idona ana layi ruwan rijiya, ba wai ruwan layin ka ja ka bani ba, a'a, wai in ya sake tsatsafowa na wani. Musa, dan Allah ka dubi Allah, taimake mu cika mutane alƙawuran da muka ɗauka musu, muka riƙe hannunka muka ɗaga muka ce ka ɗauka wa mutane alƙawari, ka ɗauka, mu kuma muka tabbatar da za a yi. Taimake mu fita da wannan.
Ka gani ko Alhaji?
To, kun gama?
Mun gama.
Idan ba ku gama ba sai na sani, idan kuma kun gama sai a yi waje. Don ba na so ku ɓata min lokaci, ina da abubuwa a gabana. Saboda na lura da tunaninku ba da gaskiya kuka zo min ba. Daga hawa na mulki kafin na fara gudanar da kawai sai a fara ɗebo min kwaɗayi a fili. A fara kayan zalama a fili. Ko? Ku tashi ku tafi.
To dakata. Wallahi talaucin gaba ya fi wanda ka fita daga cikin. Alhaji, ai sai mu bashi.
Rashin nutsuwa da yawan wargajewa ta tubani ita ta ja masa ɗauri wallahi. Ita ta ja aka ɗaure shi aka jefa shi cikin wuta sai da ya haɗa kansa. Sai da ya gane tilasta sa ya haɗa. To za ka kiyaye.
In kunnen ka ya ji, to jikinka ya tsira.
To.
Ya Alhaji.
Na ce to. In ya so duk abin da za ku yi ku je ku gaya wanda za ku gaya ba ni da mutunci a je a yaɗa ni. Ku tara 'yan jaridu ga baki ɗaya na ƙasan nan ku je ku ce ba ni da mutunci.
Wannan halin ɗan agwagwa ne. To bai taɓa bin baba gaba sai da shi. Saboda haka ka je ka gani.
Zan gani. Where did you come from?
Came from South Africa.
Okay. What is your name?
My name is Y.
Ah, why? Why is neighbor is gone to school yesterday? That is why.
Honorable. Ka san su 'yan South Africa da ma haka za su daɗi daɗi haka dai ga su nan dai. Ya yi ƙoƙari ma da ya zo.
To, abun nufi ka ɗauko wata magana baka ƙarasa ba, nake so in ji me kake so a kai.
Wato honorable, a abokan adawarka 'yan jam'iyyar da wanda ba 'yan jam'iyyar ku suna da gidaje a South Africa manya-manya masu hawa-hawa. Na ce ya kai da kake taimaka talakawa haka kawai ka sai gida kake ba mu, ya ba za ka sai gida kai ma a can ba?
Gaskiya ne. Yo, ai lalacewa ta zo a ce ka gama siyasa baka da gida a ƙasar waje. Ai an ji kunya. Ni tun da nake ba wanda ya taɓa zuwa min da abin alheri irin ka. Kowa sai dai zo in bashi. Amma kaga ka nuna ƙauna har da kawo min gida na ƙasar waje in siya. Ai ɗan siyasa in bai sai gida a ƙasar waje ba bai cinye ba.
Abin kunya ne. Ko ba haka ba? Why? Is it not? Why?
Yes.
Yawa, yawa. Wato kuma abin da zai baka mamaki, a gidajen nan akwai mata. Da mata za a haɗa ba akalla sun kai 20 ko 30.
Mata?
Exactly.
Mata? Nawa ne kuɗin gidan?
Miliyan 10.
Miliyan 10?
12 ba.
Yo, mata a nan garin ma ba sai in ba mace miliyan 5 ba ma. Gida ma a nan garin ai da na miliyan 10.
Ba fa naira ba, dala. Dala miliyan 10 ba wai naira miliyan 10.
Yanzu na ji zance.
Is it not?
Yes. To ba damuwa. In ka zo da irin gidan gari?
Akwai. Kai, ji ba. Kai ga gida.
Gidan ne haka?
Watsali.
Kofarsa ce nan?
Eh. Wannan fulawa ne.
Ga ƙyaure da Allah sai ki ce ya magana. Wannan yayi. A ba waye. Waye komai ni ka gaya waye komai ya an gama. Me magana kuɗin ka ce dala miliyan nan?
Dala miliyan 12.
To ai ka san ba za a ɗibi kuɗi tsirara ba, ta yaya ka?
Account number za a turo ma. Ko da kuɗin naira ka bayar ba matsala ba ne.
To kana ganin zan iya ba da a kaso 10 in ba da kaso 9 ragowar kashi ɗayan ko kuma
Ko ni da tura inda yadda hali, ka san tunda abu ne ba wasa a ciki.
Hello, biye. Kusa a juyo mota za mu fita yanzu. Okay. Mu je.
Bari ɗan sha
Mu je, mu je, mu je wai.
Yau ranka shi daɗe, mun zo ne akan masallacin unguwar mu na Rimin Ke Balayin Makarfi ba. Masallacin duk ran da aka ce hadiri ya haɗu ko ba lokacin sallah ba ne sai a yi gaggawa yin sallah dan kar ruwa ya zo. Dan duk ran da aka yi ruwa masallacin nan nan naɗi gwiwoyin mu muke mu shiga ruwan nan mai sallah.
Hakan.
Saboda abubuwan sun yi yawa, kwanan ya riɓe duk gashi nan dai. Shine na zo nake dan
Da Allah kafin ka ja ni da nisa. To alaba da sa'a. Alaka ciniki akai wani gurin.
Na zo na gaya ma ne a matsayinka na shugabanmu wanda haƙƙinka ne akan mu, dole sai ka mana abun nan.
Kana faɗa ina faɗa har da abun nan. Kar ka cika ni da surutu. Ni za ka zo ka cuta ka damfare ni. Ni na ɗauka ma mace ka kawo.
Subhanallah. To ranka shi daɗe, kai ba wani sassabga za ta haɗa ka da mutum sai dai kawalci.
Eh.
Inna lillahi.
Kowa ba da ra'ayinsa ba.
Amma dai in dai wannan shine jurinka.
Tunda ni mai muradi ne na ce za a hana ni muradi.
Ba za mu hana ka ba, amma duk sanda aka tashi daga karatu za mu yi addu'a Allah ya wargaza
Kai. Ta.
To ba za mu je kusa ne.
Barka dai. Waye ba wannan dama ya shigo nan?
Allah ranka ya daɗe, sai dai kuma ma'aikata ne ina cin ina aiki.
Ya aka yi?
Ranka ya daɗe, daman na zo da ɗan wani ƙorafi. Wani gyara da ya kamata a ce an yi. Mutane sun ba mu gudunmawa sosai. To muna shiga cikin mutane muna jin irin wa'annan maganganun, to abin ya yi yawa.
Ranka ya daɗe. To ni ina ganin cewa tunda akwai damar da zai yi mu nema mu gyara tsakanin, to nake ganin ya kamata a gyara domin nan gaba za mu iya neman, za mu kuma koma wajen neman ƙuri'a.
Allah ya tsine ma albarka. Aniyarka da ƙudurinka da nufaƙarka Allah ya watsa ta. Ka ƙara shiga al'amarina tunda koyawa ido bacci za a yi. Ni ban san rayuwa ba kenan.
Tai kaman guri, tai kaman ku. Fita! Kar ka ƙara zuwa inda nake. Ka tafi can umma ta gaida Aisha. Banza a banza zaman shukura a rindi. Kuna ina? Banzaye wanda ba ku san mutunci na ba.
Ya haƙuri.
Kowane ci barkatai sai ku bar shi ya shigo min cikin ofis.
Ya haƙuri.
An mai mun da ofis ta ca.
A yi haƙuri, honorable. Ba an samu A yi haƙuri, sir.
Kasuwa ce nan? Saboda iskanci.
A yi haƙuri, honorable. A yi haƙuri, honorable.
Ranka ya daɗe, idan kai haka za a ga kamar ka zagi doka, domin doka ce ta turo mu kare ka, mu kare dukiyarka.
Ma'ana kana nufin cewa idan na zage ku na zage hukuma?
Kwarai da gaske.
To zan gyara.
Muje, muje, officer.
Hello? Ni ban san shi, kai na sani. To wallahi ba zai yiwu ba. Dan me za ku yi min haka? Kun ɗauka ba ni da tunani kenan? Kawai a nuna mun hoton gida in zo in ɗauki kuɗi in bayar a banza kake nufi? To wallahi ba wanda ya isa ya damfare ni. Duk inda kuke sai na nemi inda kuke a rayuwata. Ba wanda ya isa ya damfare ni. Zan tafi kamfanin waya, duk inda wayar da kuka yi daga farkon rayuwar ku zuwa yanzu wallahi sai na tono ku.
Alhaji, kasancewar duk dai abubuwa da aka yi an samu kuskure, kuma shi ɗan adam tare yake bai cika goma ba. Da duk da dai kun riga kun san cewa ni na tabka kuskure, kuma wallahi sai kun mun uzuri. To na yi ƙoƙari kuskuren da na yi na gyara, na nemi hanyar da zan gyara ban samu ba sai yanzu Allah ya kawo zagaye na biyu yanzu da ya zo nake so in Allah ya yarda in kuka dafa mu sai mu haɗu da mu da ku a gyara. In gyara matsalolina da mutane. Shine abin da ya kawo ni kenan Alhaji, amma ina ƙara ba ku haƙuri.
Alhaji Musa, ko in ce ciyama. Ciyaman, rayuwa duk mutumin da ka sani a komai ƙanƙantarsa, komai ƙasarsa, komai talauci ko wahalar da yake ciki ko kunci, dama tana zuwa masa once a rayuwa. Ɗaya tana zuwa. Ka sani mun taimake ka.
Haka ne.
Ka sani kwabo bayan kwabo da lomar abincin da ka ci a cikinka ko wani ka ci ko na gidanka mu muka ɗauka.
Haka ne.
Ka yarda duk motocin da ka yi yawon kyamfen mu muka siya muka baka.
Haka ne.
Ka yarda ba buƙata muke da ita a wurinka ko gwamnatinka ba.
Haka ne.
Ka yarda abin da muke so ka taimaki al'umma.
Haka ne.
Ka sami mun cika naka ina ma alƙawarin da muka yi maka. Ka cika naka?
A'a.
Alhaji Musa, ko in ce honorable. Mu ba mu gaji mu kori mutum ya zo gidanmu ba. Amma dai mun gaji mu gaya mar gaskiya duk irin ɗacin da zai. Yanzu lokacin ka ya ƙare. Saboda haka za a cire ka. Ko? Kana ga mutum Allah zai cire abu kai ka mai da shi ya zama.
Ba zai yiwu ba Alhaji.
Ba zai yiwu ba. To yanzu wannan cire ba Allah ne zai cire ka. Kuma ka zo mu mai da kai. To ka san ka sani. Ba za mu iya ƙara taimakon ka daidai da ƙwayar zarra ba in Allah da kuma Allah kar ka taimake mu mu taimake shi. Allah kar ka ba mu ikon taimako. Kar ka yadda mu taimake shi Allah. Ka ba mu iko dai mu taimaki wanda zai taimaki al'umma. Abu na biyu.
Mukamin da kake nema yanzu, Alhaji Mudan shi na tsayar a takarar da kake magana.
Alhaji.
Kuma wallahi sai dai ku buga takara da shi. Don abin duk da kake magana ka taimake ka. Haba ciyama. A lokacin kai ne.
A'a, koma kujera.
Kuma ka zauna
Alhaji. Ka rufa mun asiri dan Allah dan Annabi. Wallahi in dai kuka juyan baya yanzu asiri na sai ya toni. Idan wannan mulkin ya kubuce mun zan zama abin tausayi a cikin garin nan. Kuma na gaya muku wallahi zan gyara. Wallahi don irin jefe-jefen da ake mun kan wannan matsayi, Allah shi kaɗai ne iyawa. Ina shan jifa, ina ganin masifu kala-kala akan siyasa.
A kai haƙuri. Ai la'ada ake ba.
Na'am.
Riba tana La'ada ce wannan ji.
Riba tana tafi.
Riba tana tafi.
Ban gaya ma gaba ta fi baya yawa ba. Yanzu kai Musa, ai ba a saran mumini sau biyu a rami. Irin abubuwan da ka tafka da irin tuttuɓar da muka yi makamanta kan ka dawo ka bi layi na gaskiya kace kai fafur baka san haka ba, mulki kake so kai. Ka manta abubuwan da suka faru. Yan sanda baka koro ni. Yau shine kuma ka dawo kake so a baka irin wannan dama.
Na ji labarin mu'amalar da kake yi da matan ba. Babu abokan yawonka sai 'yan 50. Babu abokan yawonka da mu'amalar ka sai kawalai. Babu abokan da kake mu'amala sai waɗanda suka gaji roƙo da bara da tumasanci. Gidan waye wannan?
Gidanka ne Alhaji.
Akwai gado tsakanin da ba abin ma da ya haɗa kifi da kaska.
Na san ba
Don haka daga yanzu in dama ce da kai a da yanzu na cire. Da kai ƙara shigo mu kuma ka tashi ka fita.
Kar Allah ya sa ku taimake ni.
Amin.
In dai taimako naku ne ba na buƙatar sa.
Ai ƙwarai kuwa.
In Allah yadda ba za ka taimake ba kuma wallahi da ku da iyalinku kun gama zaman lafiya a cikin garin. Duk wani abu wanda zai yi in tayarwa da mutane hankali akan wannan wallahi za mu zuba. Ai mulki yana hannuna ko kuma za a so a ce an in sauka ko wani ya hau.
Ina hannunka. Eh ƙwarai kuwa. Eh ƙwarai kuwa.
To ina ga wanda zai hau.
To yankan farce ya fi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye ne?
Ni ne.
Honorable.
Na gajiya.
Lafiya lau. Ya aiki?
Wallahi Alhaji dama ca ne bari in zo.
Ina yan sanda?
Wallahi tallahi ranka ya daɗe yanzu babu ba ko ba wani mai bi na yayi mala'ikun rahama.
Kura nan har zuwa kai ne?
Daga bacci na tashi.
12 da rana sai yanzu ka take fita gaba.
To Alhaji ba abin da nake yi yanzu wallahi. Shine na ce dan Allah dan Annabi bari in zo iya abubuwan da na san nema kaga tun a duniya ga abin da na fara gani a rayuwa. Mutum sama da nawa ne suke bi na kuɗi wallahi sai dai in je in ɗauko a local government a kwali a shigo min da su gida. Shine na ce dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a mayan min da matata gida ka yafe min akan abin da nema dan Allah. Ni na ɗauka butulci ya fi komai daɗi a duniya shi yasa na bijirce mu. Sannan a ɓangaren ka ko shugaban jam'iyya ka saman min.
Shugaban ina? Kuma. Cire nake a saka? A can nan ka ci mutunci, a can nan mace mutunci zaka yi? To baka sabo idan ban ma ihu Barau ba Allah ya tsinin albarka. Yanzu nan sai in haɗa ma jama'an ce ga ɗaya. Mu taɓa da masu gudun nan raddadai masu lullubi. Idan ban ɗaya ba ne kai daga cikin su shege ne. Shugaban jam'iyyar, shugaban yan iska ne. Banza ka ɗauki bulabulan iska ta jaka. Ka tara mutane wallahi tallahi ba sai na rantse muku ba to rantse. Rantse din ma. Kamar ce ya kamar. An kasa na hawan jini. Ni ma sai na saka hawan jini.
Kai ku ne.
Mu je mana, wacce ɗan layin zaka shiga? Kai ya kake wannan mana hankali ne? Ko ba gane Nan layin kawai kana ɗan yin kwana.
Ai ni ban gane.
Ko anan za mu sauka.
Wallahi ni aiki na da yake cikin sabon gari nake yi, ban taɓa shigowa nan Sha.
To ka ɗan yi kwana mana. To shikenan, yanzu dai Manchester, wasan Manchester dan wannan za a yi.
Ai baka san wani abu ba.
Ai sai mun da walba.
Kai! Waya! Waya! Waya lala! Waya waya! Wallahi tallahi sojan haya ne. Sojan haya, sojan haya ne ni.